Iyayenmu suna ba mu labari shekara 40 da suka wuce a Najeriya, shekara 40 da suka wuce, idan mutum ya saci dukiyar gwamnati, ba zai iya sayan mota ba, ba zai iya gina gida da ita ba. Ba wai don kada gwamnati ta kama shi ba. Shekara 40 da suka wuce babu EFCC, babu ICPC. A'a, saboda kawai kunyar jama'a. Su san ka riƙa mukami kaza, me haɗa ka da mota kaza, kuɗinka na albashinka ba su kai tsaye ba. Yau idan kai da kai wannan mukamin baka sai motan nan ba, mutane su ma gaje mu na unguwa ce matsiyaci.
Ka samu dama ba kai amfani da dama.
Ka samu dama ba kai amfani da dama ka, wannan matsiyaci ne, kaza kaza kaza. Wani ko a idan aka sa shi ya dawo, zai dawo babu ko sisi ko menene. Yanzu kai muka mukami irin kaza, a ce mota ƙwarai ma baka da, a ce gidan ƙwarai ma baka da, to me amfanin ka? Baka amfanar da kanka ba, baka amfanar da wani ba. Wai abinda aka amfana da kanka, amfana da wani, an yi corruption, an ɗauki dukiyar jama'a an ba mutane. Yanzu wannan shi a perception da a cikin kawunan mutane. Don haka ana buƙatar sai an canza. Akwai cikin lakcoci na da zan yi, akwai labari ɗaya da so in bari, sai ce a ba zan ba da shi.
Ko shi ma sai bayan ka sauka.
A ya kamata sai bayan ka sauka. Amma tun da na ɗauko wannan nukuɗa ɗin, ka san yadda mutane suke da fahimta da in mutum yana bisa mukami na gwamnati, abinda suke ɗauka akwai wata rijiyar kuɗi a gidan shi, ko injimin buga kuɗi, ko kuɗin al'umma ne ka ɗauko ka bani ni kaɗai, ka ƙyale saura.